Huzaifatu bin al-Yaman ana kiransa sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance shi da gaya masa asiran munafukai waɗanda suke kusa da musulunci amma suna cutar da shi, wanda ba a iya gane su saboda sun riga sun zama kamar hawainiya, duk inda suka shiga sai su saje, sun zama 'yan kan katanga, la ilaha ula wa la ilaha ula. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara sunayensu ya gaya ma Huzaifa, Huzaifa ya haddace duk kuma manya-manyan fitintunu da za su faru a musulunci, duk Annabi ya gaya Huzaifa. To haka sai ya zama da Huzaifa ake gane Sayyidina Umar idan aka yi rasuwa, in ya ga Huzaifa ya je jana'iza shi ma sai ya je, ya tabbatar ba a cikin list ɗin Huzaifa. Ya same shi a gefe ya ce, kai ina ciki? Ita a baka ciki, ko ba zan sake gaya wani ba, ba wanda zai ƙara tambaya ta yana ciki ko baya cikin gaya masa. So dan aka yi ta gaya waɗanda suke ciki, wanda yake ciki kuma zai zo a gaya masa. Ya ce to gwamnonin da na naɗa a cikinsu akwai wanda yake ciki? Ya ce akwai guda ɗaya. Waye? Ya ce a zan gaya ma ba, zai bayyana kansa. Ba daɗe ba kuwa suka yi faɗa da Sayyidina Umar, sai na Umar ya cire shi, ya ce to shi ne. In fitina za ta faru yana cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Mutane kowa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tambayi alheri, alheri, alheri. Ni ko ina tambayar wani abu da zai faru na sharri in san shi, saboda in ya zo in gane shi. Ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi wa man lam ya'rif al khayra min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyi sharri ba dan ne sharri ba, sai dan na kare kaina daga sharri. Wanda bai san sharri ba zai iya fadawa cikin sharri sai ya ɗauka alheri ne. Yasa Sheikhul Islam cikin Al-Fatawa Al-Kubra yake cewa rauni ne ga musulmi a ce bai san sharri, bai san sharrin zamanin da yake ciki ba. Dole a karanta makirce-makircen Yahudu da Nasara da suke kullawa al'umma, a samu musulmi su je su karanto abin domin su wa al'umma musulmi bayani su gane ta ina ake shigo mu. Sai ka ga an ci mu da yaƙi mu sani ba. Mu muna jira sai ranar da aka kafa bam aka jeho mana. Tun an jeho mana bam ya rushe imanin mu, an jeho bam ya wargaza iyalin mu, ya zuga matan mu, ya kangarar da 'ya'yan mu, ƙwaya ta yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa. Yanzu ba dama ka wata unguwa nan ka fita da waya ka sai yara su tare ka su caka ma wuka su kwaci saboda shaye-shaye. To an cika da yaƙi. Matashin da zai zama likita, zai zama injiniya, zai zama lauya, zai zama hafizi, zai zama ma'aikacin gwamnati, ya zama ɗan ƙwaya yana bin mutane yana soka musu wuƙa yana kashe su. An cika da yaƙi da ƙwaya. Ƙwayan nan kullum kawo ta ake yi, kullum shigo da ita ake ta miliyoyin kuɗi, ko ba don a ci riba ba sai don a lalata mana matasa. Ana ziga mata, ana ziga yara, an jefa talauci, an kada tattalin arziki. Duk wannan makirci ne na Yahudu. An shagalar da mutane da wasanni. Kana can ɗan Arsenal ko ɗan waye United, kana can kai fushi akan wannan, kai faɗa akan wannan, kai ƙiyayya, kai soyayya, ka bayar ka hana, har tahajjudi kake yi dan a ci bal. Ba kai taɓa yin tahajjudi dan Allah ya fidda Najeriya daga halin take ciki ya inganta tsaro ba. Amma an ganka kana tahajjudi, an ga kun yanka sa dan wani kulab ɗin wani kulab ya ci wani kulab. Amma ba a ganku kun yanka sa, kun yi addu'a, kun yi tawassali cewa Allah ya fitar da Najeriya daga halin da take ciki ba. An ci mu da yaƙi. Shi yasa ake cewa mutane suna tambayar manzo Allah alkhairi, ya za su yi sallah, za su yi azumi, ya za su yi zakka. A'a, ni ina tambayar sa wace musifa ce za ta taso, in ta taso ya za a yi, ta ina za a shigo mu, ya za mu kare kanmu. Wannan muhimmin babi ne wanda Huzaifa ya suna a kai. Huzaifa da shi da babansa, kamar yadda Imran bin Hussein da shi da mahaifinsa suka zo suka musulunta, shi ma Huzaifa da shi da mahaifinsa Yaman, ana kiransa Hislun ko Husailun, shine ainihin sunan mahaifin. Yaman din lakabi aka yi masa saboda sun yi rigima ne da wani a can garinsu, sai buge wancan ya mutu. To shi kuma matsalar rigima an kuka yi da wani ya kashe ka, danginka sai sun bi jini. In kai ka kashe, danginsa sai sun bi jini. Sai a shekara 60 ana yaƙi ba ƙarewa. Saboda haka shine ya gudu ya dawo Madina, ya zo ya haɗu da Ausu da Khazraj, a nan ya yi aure ya zauna. Shi yasa ma lokacin da za a yi Badar, shi ya taho daga Makka shi da ɗansa shi Huzaifa, sai kafirai suka tare su, kai ina za ku? Suka ce mu ba ruwanmu, Makka za, Madina za mu.
Suka ce kun mana alkawari yaƙin nan da za ba za ku shiga ba? Suka ce mu muku alkawari. Suka ce to ku wuce ku tafiya ku. Da haka da suka zo an fito Badar, suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Huzaifa da mahaifinsa. Suka gaya musu yadda aka yi, sai manzo Allah ya ce to tunda kun musu alƙawari, ku cika alƙawarin ku, tafi cikin, ku tafi gari, banda ku a yaƙi, Allah zai ba mu nasara. Ku cika alƙawarin da kuka yi, ku tafi ku. Shi yasa ba su je Badar ba, amma sun je Uhud. A yaƙin Uhud ne ma babansa ya ɗamara, gashi dattijo yana yaƙi, ƙura ta ƙura ya turniki, aka rasa gane waye shi, musulmi suka yi kansa da sara. Huzaifa yana can nesa yana babana ne, abi, abi, abi. Ina musulmi suna ta caka masa wuƙa har sai da suka kai shi ƙasa. Ya zo ya gan shi, ya ce to Allah ya yafe muku, Allah ya muku gafara, kun yi bisa rashin sani. Bayan an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi, ya lallashe shi, ya kuma ba shi diya ta raƙumi 100. Shi kuma ya ce a je a yi sadaka da raƙumi 100 gaba ɗaya, baya buƙata. Wannan sai ƙara masa ƙima a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya keɓance shi, duk wani abu muhimmi sai a sa shi yayi. Lokacin da ake yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab, an firgita, ga sanyi ga wahala, kafirai 10,000 suka zo, mayaka daga Gadafana da Ƙuraishu, suka kewaye Madina, suka yi mata ƙawanya, ga rami ana gadi. Sai aka fara jin kaya kaya, Allah yana korarsu da iska da sanyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, wa zai je ya gane mun me yake faruwa? Aka yi tsit, wuta ta yi wuta. Hunalika tuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Yace wa zai je ya gane mun me ke faruwa? Sai da ya faɗa sau sai ce kai, ina Huzaifa? Annabi ya ce tunda an kama suna na dole taso. Ya ce taso, je ka ka ga me yake faruwa. Yace ana tsananin sanyi, hannunka yana karkada. Yace amma da na miƙe sai na ji kamar na tafiya akan garwashi, gaba ɗaya sanyin ya tafi. Mu'ujizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sanyin ya ɗauke, na tafi har na shiga cikin su, na tara ana mitin, manya manyan suna mitin, na wuce har cikin majalisa, har kusa da shugaban. Yace in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min kakkai komai, ya ce da a lokacin ma zan iya kashe Abu Sufyan din, amma ya ce min kakkai komai. To sai na je na zauna, sai aka ce kafin a fara mitin kowa ya lura da na kusa da shi. Sai ya ce wa na kusa da kai, waye kai, daga ina? Yace a ni ne wane wane, in kai ne wane, to kai ba ce ni ma in ce okay, to shike. Za a ke son musulmi ya zama wayayye. Yanzu kaga da wani ne aka ce a duba sai ya firgita ya fara rawan tsari, a kama shi a kashe. Amma nan da nan sai Allah ya bashi basira, kawai sai ya maza, kafin mutum ya tambaye ka tambaye shi, shi zai iya tambaye ka. Ya san kana ciki kenan, shi ake tuhuman yana ciki ko ba ciki. Yaji suna tattauna cewa to al'amari fa ya ɓaci, ya kamata mu tattara ina mu ina mu mu baggari. Kuma ga iska Allah ya turo ta, dama ya ce ya aika musu iska, wa junudan lam tarawha. Wuta ta dinga mutuwa, tukunya ta dinga faɗuwa daga kan murhu, tanti ya fara karyewa, turken da aka ɗaura awaki yana karyewa. Shikenan suka tattara ina su ina suka tafi. Shi zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. To shi yasa yake da daraja a tsakanin sahabbai. Ulaika aba'i faji'ini bi mislihim idza jama'anna ya jarirul majami'u. Yace waɗannan su ne iyayenmu, in kana da iyaye irin su ka ɗaga mu gani. Ha fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Huzaifatu bin al-Yaman ke. To an ce sunansa ko daga hizfatu ne, hizfatu. Hizfatu yana nufin qit'atun min al-laham, wato tsokan nama shine hizfa. Ko hazfa, hazfa yana nufin yar wanda mai wanka a ruwan nan ne suna agwagwa karamar. To yar da yake Laraba suna son yar, za ga tana da kyau ka saka ta akan ruwa. To daga nan suka tsago sunan. Ko hazfa yana nufin yar agwagwa, ko kuma hizfa yana nufin qit'atun min al-lahm. To shine asalin sunan kamar da ya zo a cikin Jamharatul Lugha na ko kuma abin nan al-ishtiqaq na abin nan. Sannan mahaifiyarsa sunanta Rababu bintu Ka'ab al-Ashhaliya, ita ce mahaifiyarsa. Yana da 'yan uwa, akwai Sa'ad, akwai Safwan, akwai Mudlij, akwai Laila, akwai Fatima, akwai Ummu Salama.
Su ne ‘'yan uwan Huzaifatu bin Yaman. An haife shi a Makka, ya rasu a Mada'in, an binne shi a masallacin Salman al-Farisi shekara ta 36 bayan hijira, wato shekara bayan kwana 40 da wafatin Sayyidina Usman. Tsakaninsu da wafatin Sayyidina Usman kwana 40 ne, shekara ta 656 miladiya. Ya shiga yaƙuƙuwa da dama, daga ciki sun ji yaƙin Uhud shi da mahaifinsa. An kashe mahaifinsa a yaƙin Uhud, ya yi shahada. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a yaƙin Ahzab, kuma ya da shi aka yi fatahu Iraq da Sham, kuma ya ji yaƙin Yarmouk da aka yi shekara ta 14 bayan hijira, da kuma buɗe garin Jazira. Cikin al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab da kuma al-Isaba fi tamyiz sahaba da at-Tahzib da Usdul Gaba. Huzaifatu bin Yaman, Allah ya saka wa sahabbai da alkhairi. Fi masail.